An ƙaddamar da taron bita a kan aikin hajjin bana na shekara ta 2022 da muke ciki, bayan shekara 2 jere ba a gudanar da aikin hajjin ba sanadiyyar cutar coronavirus. A ranar Alhamis 12 ga watan 5 shekara ta 2022, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin mai ba shi shawara kan ilimi mai zurfi, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, ya ƙaddamar da taron bitar. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da taron bitar, wakilin gwamnan ya fara da godiya ga Allah da ya kawo mana ƙarshen cutar corona wadda ta hana gudanar da aikin hajji shekara 2 jere.
Ina da matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku a wannan wuri domin buɗe taron bita na shekara-shekara ga maniyyata aikin hajji na bana, ma'ana Hajj 2022. Sanin kowa ne ba gabatar da aikin hajji a shekaru guda biyu ba a jere, ma'ana 2020 da 2021, kasancewa abin da ya faru na wannan ciwo na corona da Allah ya kawo, da kuma Allah cikin ikon shi ya yi mana. To amma ga shi Allah subhanahu wataala cikin kaddarawar shi da ikon shi da rahamar shi da tausayawar shi ga bayan shi ya kaddara da insha Allah a wannan shekara za a wata da shi wannan aiki a wannan shekara, kuma Allah cikin ikon shi da horewar shi tare da ku alhazanmu na suna maza da mata. A bisa wannan ne da girma wannan ce nake muku murna da samun wannan muhimmiyar dama daga cikin miliyoyi na al'umma musulmi na duniya da Allah ya zaɓa, kuma ya kasance kuma da Allah ya zaɓa domin isa ga wannan aiki na aikin hajji mai albarka.
Ya ci gaba da cewa hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta baiwa jihar Katsina alhazai 2,146 a hajjin bana na shekara ta 2022. Gwamnan ya ƙara da cewa za a raba waɗannan kujerun aikin hajji ga waɗanda suka bar kuɗaɗen ajiyarsu ba su amsa ba shekara ta 2022 da shekara ta 2021 da ba a samu damar aikin hajjin ba sanadiyyar annobar cutar corona. Sauran kujerun na ma'aikata masu kula da alhazai a ƙasa mai tsarki, gwamnati za ta nemi ƙarin kujeru daga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa domin ma'aikatan masu kula da alhazan tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, Alhaji Suleiman Nuhu Kuki, ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi ikon gudanar da wannan taro irinsa na farko tun bayan da aka naɗa shi shugaban wannan hukuma ƙarshen shekara ta 2019.
Saboda haka ina kira ga maniyyata da su yi amfani da wannan dama ta wannan bita domin ƙara ilimin aiwatar da ayyukan ibada na hajji da kuma yadda za su ƙara tafiyar su cikin tsanaki da nasara insha Allah. Domin tafiya da zamani da kuma cimma manufar abin da muka sa a gaba a wannan bita, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ta fito da wani sabon tsarin ilmantarwa domin da mai take uku cikin biyu. Wannan yana nufin za a ilmantar da maniyyata abubuwa, wato yadda za su gudanar da aikin hajji da sauran ibada a addininsu, ilimin yadda za su kula da lafiyarsu, da kuma ilimin sauran tsare-tsare da dokokin tafiya, dukkaninsu a nan gida da kuma a can ƙasa mai tsarki Saudi Arabia insha Allah.
Ya ci gaba da cewa bisa ga yanayin hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ƙayyade kuɗin aikin hajji na bana a kan naira miliyan 2.500. Saboda haka waɗanda suke da kuɗaɗen ajiya a hannun hukumar kula da aikin hajji za su cika kuɗi akan abin da suka ba da ajiya.
Sanadiyar haka aka tunatar cewa kuɗin Makka bana za su iya kai naira miliyan 2.5. Ganin cewa lokaci na gudu, ina kira ga maniyyata da su yi ƙoƙarin cika kuɗaɗen ajiyarsu zuwa miliyan 2.5 daga nan zuwa 19 ga wannan wata insha Allah.
Malam Aminu Yammawa da Malam Mustapha Dankama, Malam Hamza Safana sun gabatar da bita kan maniyyata aikin hajji maza da mata daga ko'ina a faɗin jihar Katsina suka halarci taron bitar.
Taron bitar da aka gudanar sansanin alhazai na jihar Katsina da ke bisa hanyar zuwa Daura ya samu halartar babban jojin Katsina, Mai Shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, wanda ya samu wakilcin Mai Shari'a Abbas Bawale, Honorable Mustapha Yusuf Jibiya, shugaban kwamitin kula da harkokin addini na Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, alƙalin alƙalai na Jihar Katsina Dr. Kabir, Dr. Lawal Daura Mani, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan bunƙasa ci gaban al'umma, sai Alhaji Ibrahim Katsina, mai ba wa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkar tsaro, Sheikh Yakubu Musa Hassan, shugabannin ƙungiyoyin addinai da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.